Shugabannin 'yan kasuwa na jihar Kano, muna muku barka da zuwa wannan guri. Wannan taro mai albarka, mai daraja, shine irin taro na farko da muka fara yin sa a jihar Kano a siyasance a wannan jam'iyya tamu ta PDP. Shugaban 'yan kasuwa, muna tabbatar maka, muna ƙara shaida maka, kasuwar 'yan lemo ta jam'iyyar PDP ce. Kasuwar 'yan lemo ta jam'iyyar PDP ce. Don waɗannan maƙaryata da suke kan wannan gwamnati a yanzu, babu wani abu da suka taɓa wa wannan kasuwa na ₦10. Ga jama'a shaida ne, idan kuma sun yi, ku faɗa. Jama'a sun yi? To ina mai tabbatar maka, insha Allahu, kafin ƙarfe 12 mun kawo maka wannan ƙuri'a taka mai albarka. Mu dai matsalolinmu a wannan kasuwa ba su da yawa, amma har yanzu ba mu ci dace da gwamnatin da ta taimaka mana ba tun zamanin mulkin Malam Ibrahim Shekarau da ya shuɗe. A yanzu muna da matsalar shara, muna da matsalar drainage, 'yan kasuwanninmu ana musu wulaƙanci, in sun ɗau kaya a tirai suna haɗuwa da azzalumai 'yan karota, suna arɓar musu da kayansu, suna riƙe musu kayansu, suna zaluntar su. Don haka wannan shugaba namu da ya fito, mai girma Malam Salihu Sagir Takai, muna ma kyakkyawan zato na alkhairi. Daga wannan yanayi muna tunanin shi ne zai kwato mu. Kuma ni ina tunanin cewa babu wata jam'iyya a jihar Kano, insha Allah, 44 local government, da za ta ci wata ƙuri'a in ba ta PDP ba. Ina kuma ƙara yin mamaki in ga ɗan kasuwa yana jam'iyyar APC. Ni ana tunanin ma babu APC a Kano. Iya tunanina, mu 'yan kasuwa muna da hankali, muna da tunani, ya cancanta mu kalli mutumin da ya kamata mu yi kamar Malam Salihu Sagir Takai. Daga ka kalle shi ko a fasta, ka san wannan mutumin kirki ne. Don haka wannan mutum ya kamata 'yan kasuwa masu mashina, in muna kasuwa sai da ƙarfe 3 ka fara ɗebe kayanka, saboda kada ka tashi ka haɗu da azzalumai macuta su karɓe ma cinikin da kai, su ƙwace maka mashin ɗinka. Don haka mu muna goyon bayan gaskiya da gaskiya. Wannan mutum shine mafitar mu a Kano da arewacin Najeriya gabaki ɗaya, saboda jihar Kano a arewacin Najeriya wata jijjige ce. Duk abin da ya faru a jihar Kano, to sai kaga ya shafi kusan kamar arewacin Najeriya. Don haka Malam Salihu Sagir Takai, dan Allah dan Annabi, 'yan kasuwar jihar Kano kai suke yi kuma kai za su yi. Muna ƙara maka goyon baya, muna yi da kuɗinmu da lokacinmu. Don Allah muna ma kyakkyawan zato, in Allah so ya yarda ka zama gwamna da izinin Allah, gwamna ma ka zama in Allah ya yarda. Amma muna fatan in ka zo, don Allah ɗora mana akan yadda Malam Ibrahim Shekarau yi mana. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai kuma da mai ɗaya daga cikin matasa na tafiyar Malam Salihu Sagir Takai shine Yasir. Zai mana jawabi na gaba.
PDP! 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 Nigeria! Nigeria! Kano! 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 Kano ta tsakiya! Kano ta tsakiya! Kano ta tsakiya! Wani ladan? Wani ladan? Wani ladan? Namu ba irin tasu bace ba. Wannan jam'iyya ce ta Kirista da Musulmi da ma wanda ba shi da addini. PDP! Jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Yasir Sani Tahir daga kasuwar 'yan lemo. Da farko na jinjinawa masu girma shugabannin 'yan kasuwa na tafiyar Malam Salihu Sagir Takai ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP na Kano. Sannan kuma ina jinjina wa iyayenmu jagororin wannan tafiya a kasuwar 'yan lemo, kamar irin su Salisu Wali, su Ɗanlami, irin su Adamu Gansa, Allah ya saka musu alkhairi. Domin duk wayannan achievement ɗin da muke yi da tara jama'an nan, sai da ya bi ta ɓangaren ƙoƙarinsu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Na biyu kuma, mai girma shugaban 'yan kasuwa na tafiyar Malam Salihu Sagir Takai, Alhaji Mai Alawa. Muna so mu jaddada ma cewa kasuwar 'yan lemon nan tun ana ANPP tafiyar Malam Salihu suke yi. Kuma sannan kasuwar 'yan lemo ba ma a Najeriya ba, a Afirka ta Yamma ita ce kasuwa ta farko ta sayar da kayan marmari. Saboda haka wannan kasuwa kasuwa ce mai ɗumbin tarihi a nan Najeriya da kuma wasu sassan na Afirka. Kuma wannan kasuwa ce wadda ta ƙunshi mutane da dama, inda alal hakika ba za ka iya ƙayyade mutanen da suke zuwa wannan kasuwa ba. Kuma wannan kasuwa muna yin tafiyar PDP 100% nan wajen, domin a zo a ji me za a faɗa, me kuma za a yi don a motsa jam'iyya. Saboda haka, bayan haka ina gaya wa al'umma cewa idan Allah ya kai mu zaɓe fa, kwamandoji za mu zama akan akwatin zaɓe. Mu tsaya, mu kasa, mu tsare, mu raka sai an yi mana abin da ya kamata. Na biyu kuma, mutanen da suke ganin uwa babu jam'iyyar PDP, wannan yanzu an rufe. Jam'iyyar PDP ita za mu yi sak ba kwana. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar da za mu yi. Saboda haka al'umma muna so a jajirce ranar zaɓe. Idan ka je zaɓe, ka tsaya ka zaɓi abin da ya maka. Babu wani wanda zai ce maka ba za ka zaɓi abin da kake so ba, tunda yanda yake tunani ɗan Najeriya ne shi, kai ma ɗan Najeriya ne. Idan kuma tunani yake yi cewa akwai wasu dabaru da zai yi na kar ya hana ka ka zaɓa, ba zai yiwu ba. Mu tsaya sai mun zaɓa abin da muke yi. A gaba ta ƙarshe ina so in ba da wata 'yar shawara na jama'an mu a dage a kyautata mu'amala. Saboda alal haƙiƙa abin da yake faruwa a zaɓe shine 'yan siyasa za a ga wanda yake yin siyasan ba su da yawa, amma wayanda za su yi dangwale sun fi yawa. Kuma shi mai dangwale sai a ranar zaɓe yake, sai ma ya je kan akwati zai gane wa ma zai yi. Wani saboda kawai kamala ka yanda kuke mu'amala da shi sai ya je zaɓi naka. Saboda haka wajen harkar kasuwancinmu mu daure mu kyautata mu'amala, muke yin mu'amala ta kirki. Yawwa, to akan wannan gaba nake so in gaishe da tsohon ciyaman ɗinmu Alhaji Mu'azu. PDP! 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 Kasuwa 'yan lemo! Kasuwa 'yan lemo! Kasuwa 'yan lemo! PDP! PDP! Alhamdulillah, PDP ta cinye 'yan lemo wallahi. Ƙarya suke, ba za su iya ba. PDP! Ina so sai wanda suka rage a can da jajayen hula sun ji PDP! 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 Wallahi mun fi ƙarfin su, ba za su iya ba. To, akan wannan nake ci gaba da maganar kyautata mu'amala. Idan mutum ya je siyan kaya, kana kyautata mu'amala da shi, lokacin da zai yi naka ma baka sani ba. 'Yan siyasa, idan an ce a mazaɓa kaza akwai 'yan siyasa guda 200, za ka samu masu dangwale sama da 2,000. Amma sanadiyar kyautata mu'amala, wani a lokacin bai yi niyan ma ya sa ma ƙuri'a ba. Sanadiyar ya kuke da shi kawai sai ya sa maka ƙuri'a. Saboda haka ina godewa al'umma da suka halarci wannan taro, ga sunan mata da maza da duk wasu jama'a da muka gayyata da ma waɗanda suka zo, saboda wannan tafiya ce tallan Malam Salihu Sagir Takai kamar tallan farar shadda ce. Ba in ka ce masa ka ce ga farar shadda ba sai ka tsaya kana cewa ba za ta yi dauɗa ba, meye meye duka ba wannan. Jama'a, assalamu alaikum, mai magana Yasir Sani Tahir.
PDP! Mun gode Yasir Sani Tahir. To sai kuma jawabi daga bakin babban bako, shine Alhaji Abdullahi Mai Alewa.
PDP! PDP! Alhamdulillah, kafin mu miƙa abar magana a wajen ciyaman na 'yan kasuwa na jihar Kano masoya Malam Salihu Sagir Takai, a zan gabatar da waɗanda suka rako shi wannan kasuwa ta Na'ibawa 'yan lemo. A hakika daman ni da aka ce Na'ibawa 'yan lemo za a je, sai na ce to za a je gida kuma kasuwa ta masoya Malam Salihu Sagir Takai. Domin tun a 2011 na san matasa 'yan gwagwarmaya a wannan kasuwa da suke wannan tafiya, musamman irin su Muhammad Sani mai Arsenal, Wanda tun 2011 muke wannan gwagwarmaya da su. Akwai ma wanda yanzu ya yarda jan hular ya riƙe, a ya yarda sandarsa ya ɗau jan hula ya kwafa kwa, wanda ake kira Dan Fulani, wanda kowa ya san shi, yanzu ya yarda sanda, ana jin ya kwafa jan hula a kansa. To alhamdulillahi, a wannan ƙungiya kamar yadda aka sani ƙungiya ce ta 'yan kasuwa masoya man Salu Sagir Takai ta jihar Kano gaba ɗaya, wadda ta haɗe dukkanin kasuwanni na jihar Kano, bayan kasuwanni ma da masana'antu. Bayan masana'antu akwai masu tallace-tallace na kan titi, masu tallan stika, masu sai da kaya a danja, wadda kwanan na ji wannan takadarin mai jawula yake cewa ya ba su lokaci za su daina sayar da lemo da katin waya da sauransu a wannan jiha tamu. To alhamdulillahi, a ciyaman kuma shugaba na 'yan kasuwar jihar Kano, a bisa wannan ziyara da ya kawo ta Na'iba 'yan lemo, ya samu rakiyar shugabanni na kasuwanni daban-daban na wannan jiha tamu. Daga ciki akwai shugaba na kasuwar Ƙofar Wambai, da shugaban kasuwar Kurmi, da shugaban kasuwar Sabon Gari, da shugaban kasuwar Kwanar Singa, da shugaban kasuwar 'yan katako Rijiyar Lemo. Sannan akwai shugaban ƙungiyar masoya ma'an Salu Sagir Takai ta Wafa 'yan canji, wanda shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sannan akwai shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Tarauni. Sannan akwai nan kurkusa makotanku tashar Unguwa Uku, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sannan akwai ciyaman na kasuwar Kantin Kwari, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sannan akwai shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Rijiyar Lemo 'yan katako, shi ma yana wannan guri. Sannan akwai ciyaman na kasuwar 'yan kayan miya ta 'Yan Kaba, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sannan akwai sauran shugabanni na wannan ƙungiya da suka rako wannan shugaba namu zuwa wannan kasuwa ta Na'ibawa 'yan lemo. A kamar yadda kuka sani, wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa masoya ma'an Salu Sagir Takai ƙungiya ce, kamar yadda na faɗa a baya, da ta tattara dukkanin kasuwanni na jihar Kano domin a haɗa a dunkule guri ɗaya a samarwa da kasuwanci mafita a jihar Kano, sakamakon makoma da yake da ita a yanzu mara kyawu. Kowa ya sani, musamman ku 'yan lemo da sai an ci an sha sannan za a nemi abin da za a matsa a sa a baki. Ku ne za ku gaya mana irin yadda kasuwanci ya shiga a wannan jihar tamu, domin inda kasuwar Dawanau muka je, ba zan iya cewa su ba sa ciniki ba, domin su ko ɗaukowa za ka yi sai ka ɗauko ka zo ka sai gero ko da.